بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwana musulmi a wannan masallaci Masjidus Sunna a nan garin Funtuwa, jihar Katsinan Najeriya, da waɗanda suke jin mu daga kusa ko nesa, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, tahiyatan min indillah mubarakatan tayyiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, godiya maras iyaka, godiyar da ba ta ƙarewa kuma ba ta yankewa, wanda ya cika mana ni'imominsa ba za su iya ƙidayuwa ba, ballantana su lissafu. Sa'an nan ina godiya ta girmamawa da jinjinawa ga 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suka yi sanadiyar haɗuwata da ku a wannan wuri mai albarka. Musamman kuma ina jin nishaɗi da annashuwa wanda ya gabatar da ni, babban abokina a Sheikh Ishaq Umar Abdallah, wanda shi kuma ya gabatar da ɗan uwansa kuma ɗaya kasurgumin abokin nawa, Dr. Ismail Salisu Abdullahi, wanda a sanadiyarsa na fara taka kafa a wannan gari na Funtuwa shekaru 24 da suka wuce. Na fara zuwa garin nan 1997, kuma ya ma wuce 24 ko? A wannan shekara muka kulla abota da shi Sheikh Ishaq, abota ta alkhairi, wanda tana ɗaya daga cikin abota da ba zan manta da ita ba, kuma nake fata Allah Maɗaukakin sarki ya sa wannan abota ta amfane mu a lahira. Musamman kuma ya so samun inda yake mun ƙaiƙayi yayin da ya tuna mun da zaman alkhairi da tafiyar alkhairi tsakanina da shi babban abokina Sheikh Ismail a ɗaya daga cikin tawaga mafi alkhairi da na taɓa shiga a duniya, tawaga ta karatun Alƙur'ani, da kamar yadda ya faɗa a waccan shekarar ta 1997 da muka wakilci Najeriya a gasar karatun Alƙur'ani ta duniya a garin Makkatul Mukarrama. Allah ya sa kamar yadda ya faɗa, muna godiya ga Allah. Allah ya ni'imta mu da samun aka karrama mu ta hanyar buɗe mana ɗakin Allah mai alfarma, ɗakin Ka'aba. Muka shiga kuma muka yi sallah ta kowace kusurwa. Muka yi sallah ta gabar da yamma da kudu da arewa, saboda idan kana cikin ɗakin Ka'aba ko ina ka kalla yayi. Sai muka ce to bari mu ɗana ta ko ina. Kuma muka yi alkawari kowa zai roƙi abin da yake so. Wannan shine abin da abokina baya so in faɗa. Kowa ya roƙi abin da yake so, kuma wallahi muna godiya ga Allah, babu wanda Allah bai bashi abin da yake so ba. Mu biyar ne a cikin wannan tim ɗin a lokacin, ƙarƙashin jagorancin A Sheikh Abubakar Riba daga jihar Kebbi, da Gwani Sadiku Siddiq daga jihar Zamfara, da Gwani Fadlu Sabi'u Kura daga jihar Kano, da shi Gwani Ismail, Dr. Ismail Salisu Abdullahi daga jihar Katsina, sai ni kuma ɗan autansu daga jihar Bauchi. Kowa ya roƙi Allah abin da yake so a cikin ɗakin Ka'aba, kuma kowa Allah ya bashi. Ni dai abin da Allah ya bani ina faɗa, amma shi abokina ina ce menene, shin Allah ya baka abin da ka roƙa? Eh, shi ya san Allah ya bashi, amma ina so ku tambaye shi menene abin da ya roƙa Allah ya bashi. Allah ya ƙara albarka. Wannan muhadara ce da ba a yi mata wani shiri na musamman ba, saboda na tambayi shi Sheikh Ishaq cewa akan me yake so mu yi magana, ya ce ƙofa a buɗe take, duk abin da nake so in faɗa, amma dai in faɗi alkhairi. Don haka tunda dai an bani dama, ina gani a cikin ayoyin nan da Alaramman nan ya karanta a cikin suratu Al-Infitar, ya karanta ayoyin da daga cikinsu Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhal insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'addalak ko fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Allah ya ce a cikin waɗannan ayoyi, ya kai ɗan adam, me ya ruɗe ka ne akan Ubangijinka, Ubangijinka mai karimcin nan, wanda Allah daga cikin karimcinsa a gare ka khalaqak, shi ya halicce ka, fasawwak, kuma ya ƙera halittarka, ya mai da kai tsayayye kyam, fa'addalak, kuma Allah sai ya daidaita ka, fi ayi suratin ma sha, a irin surar da ya so shi, rakkabaka, akan haka Allah ya gina ka. Akwai fa'idoji da yawa a cikin kowace aya a cikin Alƙur'ani, amma fa'idar da ta zo mun a yanzu shine, shin muna ɗauka cewa Allah ya karrama mu? Shin muna ɗauka cewa da Allah ya ce bi rabbikal karimin ladhi khalaqaka fasawwaka fa'addalaka fi ayyi suratin ma sha, Allah ya halicce ka, ya daidaita ka, kuma ya ajiye ka a surar da shi haka yake so ya ganka. Shin kana ji cewa Allah ya maka karimci da ya yi ka a matsayinka na bil'adama, ya yi ka a matsayinka na musulmi, ya yi ka a matsayinka na ɗan Afirka, ya yi ka a matsayinka na baƙar fata, ya yi ka a matsayinka na ɗan ƙasa kaza, mu yanzu a nan 'yan Najeriya? Shin kana murna kana gani Allah maka karimci da ya sa ka zama ɗan Najeriya? Wannan shine darasinmu a yanzu. Kowane mutum da yake jina, ba zan yi magana akan Najeriya kaɗai ba, tun da ba 'yan Najeriya kaɗai za su ji ni ba, amma mafi yawa cikin waɗanda za su ji ni baƙaƙen fata ne irina. Mafi yawa cikin waɗanda za su ji ni 'yan Afirka ne irina. Shin kana ji cewa Allah ya maka karimci da ya so ya ganka a baƙar fata, kuma ya halicce ka a baƙar fata, kuma ya halicce ka tsatsonka ɗan Afirka, kuma a lahira ma za ka tashi a matsayinka na ɗan Afirka baƙar fata? Shin kana godiya ga Allah, kana gani Allah ya maka karimci, ko koma baya ne a gare ka da Allah ya yi ka ɗan Afirka? Ko koma baya ne a gare ka da Allah ya yi ka a matsayin baƙar fata, kuma ɗan Najeriya, ɗan Ghana, ɗan Nijar, Ɗan Kamaru, ɗan koma wata ƙasa ce daga cikin ƙasashen da Allah ya yi ka, ko kuma tushenka asali idan yanzu ba a ƙasarka kake zaune ba, shin kana godiya ga Allah idan ka shiga cikin farar fata ko jar fata sai ka gansu halittarsu ta yi daban da taka, ko kuma aka ce sunan ƙasa kaza, shin kana jin alfahari da godiya ga Allah cewa kai ɗan Afirka ne kuma kai ɗan ƙasa kaza ne? To haka wannan darasi namu takensa kishin ƙasa. Ni yanzu a matsayina na ɗan Najeriya ina godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da Allah ya yi ni ni ɗan Najeriya ne. Kuma wallahi ba na faɗa saboda wannan lecture ba ne. Duk wanda ya san ni ya san ina alfahari kuma ina godiya ga Allah da na zama ɗan Najeriya. Yana ɗaya daga cikin abu da yawa da aka saba ji ɗan Najeriya yana cewa idan Allah ya so ya jarrabe ka sai ya yi ka a Najeriya. To jarrabawar Allah kala biyu ce. Akwai jarrabawa mai kyau, bala'an hasana, akwai jarrabawa mai muni. To ni a wurina jarabawa ce mai kyau da Allah ya mun, ya yi ni baƙar fata, kuma ya yi ni ɗan Afirka, kuma ya yi ni ɗan Najeriya. Kuma wallahi ni ban taɓa zuwa wani wuri in ji cewa ina jin ƙasƙanci saboda ni ɗan Afirka ba ne. Kuma ban taɓa zuwa wani wuri in ji ƙasƙanci saboda ni baƙar fata ba ne. Waɗansu mutane farare ne, sun fi ni saboda su farare ne, sun fi ni saboda su Larabawa ne, sun fi ni saboda su Turawa ne, ko kuma saboda su 'yan Asia ne, ni kuma ɗan Afirka. Ko sun fi ni saboda su jikinsu fari ko ja yana ƙyalli kamar da madara aka yi su, ni kuma kamar da gawayi aka halicce ni. Wallahi ina godiya wa Allah kuma ina jin daɗi akan wannan. Shi yasa nake so in gaya muku dalilai na, ko za ku yi tarayya da ni bayan kun ji wannan lecture. Shin kuma za ku zama masu kishin ƙasa kuma masu ganin cewa Allah ya karrama ka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'addalaka fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Ina so mu sani da farko abin da ake nufi da kishin ƙasa shi ne ka ji a ranka cewa kana godiya, wannan a harshen musulunci kenan, kana son ƙasar da Allah ya halicce ka a cikinta, ba don saboda alaƙarka da mutanen ƙasar ba, ba don saboda alaƙarka da ita ƙasar ba, sai saboda alaƙarka da Ubangijin da ya halicci ƙasar kuma ya ce a nan nake so ka fito. Allah bai taɓa yin kuskure ya ajiye wani a inda bai dace ba, kamar yadda Allah bai taɓa yin kuskuren ya halicci wani ya bayyana a zamanin da bai dace ba. Wannan zamanin da muke ciki na ƙarshen zamani shine dai zamanin da ya dace da mu, saboda Allah ya fi kowa sanin wani zamani ne ya dace da mu, shi yasa ya kawo mu a cikin wannan zamanin. Sannan a cikin wannan zamanin namu muna da yankuna na nahiyoyi guda shida a duniya. Wannan nahiyar tamu da Allah ya halicce mu a cikinta, Allah ya fi kowa sanin cewa ita ce tafi kowace dacewa da mu. Sannan a cikin wannan nahiyar kuma kowa Allah ya bashi ƙasar da za a halicce shi a cikinta. Iyayensa da kakanninsa 'yan tsatson wannan ƙasar ne. To Allah ya fi kowa sanin cewa nan wurin shi ya fi dacewa da kai, shi yasa Allah ya yi ka ka zama ɗan ƙasa kaza. Wannan launin na fatar jikinka, Allah ya ce yana daga cikin ayoyinsa na nuna abin mamaki da ya nuna ƙudurarsa akan a gode masa kuma a bauta masa a kuma kaɗaita shi da bauta, shine yanda Allah ya yi mu mabambanta a wajen surar halittarmu, mabambanta a wajen launin fatarmu. Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Allah ya ce yana daga cikin ayoyin Allah yanda harsunanku, yarukanku suka bambanta, kuma yana daga cikin ayoyin Allah da suke nuna ƙudurarsa da wahdaniyarsa, Shine yadda ya bambanta ku a launin fata. Wannan yana da alaƙa da Allah ya ce shine Alkarim. Don haka ya karrama ka da ya ajiye ka a wuri kaza. Babu wani da zai iya maka karimci irin wannan, domin Ubangijinka shine Al-Akram. Alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. To wannan Ubangiji Al-Akram, daga karimcinsa ba wanda zai iya canza wannan karimci ya mai da kai ɗan wani wuri. Kuma duk inda ka je, tushenka da tsatsonka shine nan inda Allah ya fara halittarka. Kuma ba za ka taɓa iya rabuwa da halittarka ba da tushenka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya halicce mu ƙasashe-ƙasashe, nahiya-nahiya, ƙabila-ƙabila, saboda da haka ne za mu fahimci juna. Amma gaba ɗaya duniya tushenmu ɗaya ne. Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Inna Allaha alimun khabir. Ubangiji ya maka karimci da ya halicce ka, ka bambanta da farar fata, ka bambanta da ɗan ƙasar Turai ko nahiyar Asiya, sai ka zama ɗan Afirka. Sannan kuma kai kuma wanda ya fi girma a wurinka shine wanda ya fi komawa ga Allah, ya ji tsoronsa, ya bauta masa ta irin yadda ya dace. Inna akramakum indallahi atqakum. Ba a gane bambancin mu wai don saboda ni ɗan ƙasa kaza ne, ba wannan shi yake nuna wa ya fi wani a cikin mu ba. Ba a gane wanda ya fi wani a cikin mu saboda launin fatarsa ya fi wani kyau. Ba a gane ko ba hanya ce ta gane wa ya fi wani ba la'akari da ƙasar da ka fito ko nationality ko citizenship ɗinka. A'a, abin da yake tabbatar da girmanka shine wa ya fi kyakkyawar alaƙa da Ubangiji. Saboda haka bari mu ji me Allah Maɗaukakin sarki ya karantar da mu a addinin Musulunci akan son inda ka fito da ƙaunar ƙasarku da ƙaunar al'ummarka da kuma son ka ji an jingina ka ga garinku da ƙasarka da al'ummarka da tushenka. Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da tushensa ya zama cikin ƙasashen Larabawa a garin Makka. Kuma ya tashi a wannan gari bayan an haife shi a ciki, ya yi samartakarsa har ya gama ya shiga dattijantaka, duka yana garin. Bai taɓa ƙaura daga garinsu ya koma wani gari ba, kuma bai taɓa fatar ko ya ji sha'awar yana so ya bar garinsu ba. Wannan garin nasu a wancan lokacin yana daga cikin garuruwa waɗanda suke da koma baya a fuskar tattalin arziki, suke da ci baya a fuskar abubuwa na more rayuwa, suke da ci baya a wayewa na civilization, suke da kuma ƙarancin abubuwa da ɗan adam ke buƙata wanda suke da ban sha'awa na kayan arziki. Wannan ƙasar da aka haife shi a cikinta, Annabi Ibrahimu alaihi salam shi ya fara taka ƙasar, sannan kuma ya ajiye iyalansa bisa umarnin Allah akan su zauna a nan. Amma shi da kansa ya ce, ya Ubangiji, wannan gari da na ajiye iyalaina a ciki, rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram. Tunda ɗakinka a nan yake, na ajiye iyalaina, amma ka san nan wurin kwari ne wanda baya da kayan tsirrai, ballantana a samu cimaka da kayan marmari. Makka bata shahara ba da samun abubuwa na more rayuwa da kayan marmari. Makka bata shahara ba da arziki, sai dai arzikin a samu a wani wuri a kawo cikin gida.
Shi yasa Allah ya ce awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Allah ya ce sai dai a ɗebo arzikin daga wani gari a kawo Makka. Mutane kuma garin ba gari ne na zaunan jama'a ba, sai dai mutane su zo. Annabi Ibrahim ya yi addu'a ya ce Allah ka sa mutane su kwarara su zo, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim. Sannan Allah ya sanya garin ya cusa wa mutane son su zo, ba wai don saboda asali gari ne na zaman mutane ba. Wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amna. Wannan garin duk da halin da yake ciki da ci baya, wanda ba gari ba ne babba a duniya. Shi yasa lokacin da aka tayar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, Banu Isra'ila suka riƙa korafi suna cewa laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Me yasa ba za a tayar da annabi daga manya-manyan garuruwa ba sai daga dan wannan garin? Saboda haka garin ba komi ba ne. Wannan duna ba ku misali ne ka gane, kana iya ka tashi ka samu garinka ba komi ba ne a wurin kowa, amma kai a wurinka garinka ya maka, saboda a nan Allah ya halicce ka. Duk da yanayin da Makka ke da shi a wancan lokacin, amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gode wa Allah da zamansa a garinsa. Wannan garin nasa yana yanki na gabas ta tsakiya, yana daga cikin yankuna mafi tsananin zafi da rashin jin daɗin zama a duniya baki ɗaya. Yana daga cikin garuruwa da suke da ƙarancin samun wurin hutawa saboda ba inuwa ba bishiyoyi. Yana daga cikin garuruwa da suka fi ko'ina kwazazzabai da duwatsu, waɗanda bayan zafi na rana su suna ɗaukan zafi. Yana daga cikin garuruwa da babu albarkatu na noma. Duk wannan yana daga cikin halin da Makka take ciki. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya gama rayuwarsa da Allah ya yanke masa a Makka, mutane suka ƙi karɓar saƙonsa, suka kuma hana shi sakat da ‘yancin addininsa, kuma suka nemi lafiyarsa da dukiyarsa da ransa. Wannan yasa dole ya tashi zai bar ƙasar, ba don yana so ba. Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya rawaito abin da ya ji akan fitan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Imam Tirmidhi ya rawaito daga Makka. Ya ce sai da ya hau dutse ya juya ya kalli garin Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma atyabaki balada, ba wani garin da ya fi ki daɗin zama. Ka ji ba yadda Makkan take, amma ya ce duk inda zan je a duniya ba inda ya fi ki daɗin zama a wurina. Wa ahabbaki ilayya, kuma duk duniya ba inda zan je inda na fi so sama da nan. Ya ce walaula anna qaumaki walaula anna qaumi akhrajuni minki ma sakantu ghairaki. Yace inda ba don mutane na ne da kansu ƴan uwana suka hana ni sakat da zama a nan cikin garin nan ba, ya ce wallahi ba zan zauna a ko ina a duniya ba sai ana. Wannan shine ma'anan ma gharraka bi rabbikal karim, Ubangijinka mai karimcin da ya halicce ka ya daidaita ka a yanda yake so kuma a inda yake so. A nan ƙasar taku a nan Allah yake so ya ganka. Inda wani wuri ne ya fi dacewa da kai, da ba sai ka tambaya ba, da yanzu a can kake. Me zai sa Allah ya ajiye wani a wata ƙasar ya je na alfahari yana jin daɗi, kai baka ji daɗi da taka ƙasar ba? Me yasa mu ɗan ƙasashenmu na Afirka da yawa muke jin cewa ba ma son Afirka, kuma ba ma so mu ji an jingina mu ga Afirka? Wannan al'ada ta sa muna sa wa waɗansu ra'ayi da cusa musu cewa mu da kanmu ba ma son ƙasarmu, to ya za a yi wasu su so ƙasar? Shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kaji irin kara da yi wa garinsu. Wannan garin nasu fa Duk da abin da mutanensa suka yi masa har sun kore shi a garin, amma laifinsu bai shafi garin ba, laifinsu bai shafi ƙasar ba. Kai a ƙasar ku saboda ba a da kirki, a ƙasar ku saboda ba a da adalci, a ƙasar ku saboda babu abu, sai ya sa ka tsani ƙasar. A'a, shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani mutum ɗan ƙasa da mutanen ƙasa ‘yan uwansa suka cuce shi, suka ci amanarsa, irin abinda bayan alherin da ya ka musu, irin abinda mutanensa suka yi masa sallallahu alaihi wasallama, amma bakin jininsu bai shafi ƙasar ba. Shine ya bar ƙasar tasa. Allah ya ga kunci da damuwar da yake da shi akan Makka, shine Allah ya saukar masa da aya da za ta kwantar masa da hankali. Ya ce da shi, innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad. Hakika Allah da ya saukar maka da wannan alqur'ani kuma ya farlanta maka ka isar da shi, wanda a sanadiyar hakan yasa aka kore ka a garinku har kake bakin ciki, laraduka ilal mawdi'i alladhi minhu ukhrijta. Allah zai mai da kai wannan ƙasar taka, wata rana zaka koma. Sai manzon Allah sai mai ji daɗi da ya ji cewa ashe ba ya rabu da Makka har abada bane. Ya isa garin Madina, sai Allah ya ce an canza maka citizenship, yanzu ka zama ɗan Madina. Sai ya karɓa. Wannan kuma yana nuna mana kana iya kana ƙasar taku saboda wata bukata ta addini ko ta bukata ta rayuwa ko ta neman arziki ko neman abinci ko neman inda ake da zaman lafiya, ka yi hijira ka gudu ka tafi wata ƙasar, amma kar ka manta da ƙasar ku. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama inda ya je ɗin kuma sai bai musu bakar addu'a ba, saboda shi ba ɗan ƙasar ba ne. A'a, tun da ya zo sai ya karɓi yadda Allah ya bashi, sai ya canza citizenship ya koma ɗan Madina. Shi yasa duk lokacin da ya je Makka, duk da haifaffen Makka ne kuma akwai gidan gado a Makka, amma in ya je Makka ƙasaru yake yi, saboda yanzu ya zama ɗan Madina. Zamansa a Madina yasa sai ya riƙa yin addu'a wa Madina, Allah ya yi mata albarka, tunda yanzu a nan Allah ya nuna za a ci gaba da zama. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka yin addu'a, Allahumma ja'al bil madinati dhi'fai ma bi makkata min albaraka. Yace Allah ka sanya ninki biyu na albarkar da ka sa a Makka, ka sa irinta a Madina, saboda a Madina mu ma mu samu arziki. Amma duk wannan fakar ku ɗauka ya manta da Makka, bai manta da gida ba. Wannan kuma don ya nuna muna da yawa daga cikin 'yan uwa 'yan Afirka a ƙasashen duniya da yawa, ƙasashen Larabawa, ƙasashen Turai, ƙasashen Asiya da sauran ƙasashe a duniya. Ko ina kake, kar ka manta da gida. Nan ne gida kuma nan ne gatarka. Kuma ya kamata ya zama a cikin zuciyarka akwai missing ɗin gida da tunanin yaya mutanen gida suke ciki. Duk yadda kake, akwai baffa da kawu, akwai inna da goggo, akwai kaka da kakanni. Idan babu su, akwai kabarinsu. Don haka ka rinka tunawa cewa akwai sauran haƙƙin wannan wurin inda aka yanka cibiyarka ko aka yanka cibiyar babanka ko kakanka. Wannan shine Afirka. Babban malamin nan na hadisi Ibn Makola a cikin littafinsa Al-Ikmal ya kawo wani labari da malaman siyar suke kawowa cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya koma Madina yakan karɓi baƙi waɗanda za su zo daga Makka, amma duk wanda ya zo kullum tambayarsa ya labarin Makka, wanda yake nuna har yanzu yana missing ɗin Makka. Tun da ya dawo Madina fa sai da ya wajen shekara 6 kafarsa bata sake taka Makka ba. Shekara 8. A cikin waɗannan shekaru sai aka samu wani daga cikin 'yan Makka ana ce masa Usail Al-Ghifari, sai kawo ziyara Madina, sai zo gidan manzan Allah Sallallahu alaihi wasallama sai suna tattaunawa da Nana Aisha. Ya ce, a'a Usail, kai ne a gidan nan, kai ne a garin nan. Ya ce, yaya Makka? Kaifa tarakta Makka? Ya kabar Makka? Sai Usail ya ce, ya Rasulullah, ai Makka ta canza. Ina bishiyoyin nan, ina yan wannan bishiyoyin izhir, wannan tumfafiyar, kaji irin bishiyoyin fa, wannan tumfafiyar, wannan wace ce, yanzu wani wuri kaza. Sai ya ce, kai ya Usail, hasbuk, ya isa. Ya ce, la tuhzina, karkasa abun ya motsa har in ji damuwa, ya isa, ya isa. Suka ce tsananin yadda Annabi sallallahu alaihi yake da kishin Makka da son Makka, baya so a rinka tuna masa irin waɗannan, za su sa ya ji Allah ya bashi assignment a Madina kuma bai gama ba, kuma Allah bai ci ya koma ƙasar su ba, ya zauna a nan. Don haka kar ya zama ya fasa, ya kasa samun nutsuwa a inda yake, sai ce ka bari haka. Wannan haka ake so ka zama duk inda kake a duniya, ka rinka jin kishin ƙasarka, ka rinka jin tunanin mutanenka, ka rinka jin sha'awar yaushe za ka je, kuma ka rinka tambayar labari, kuma ka rinka yawan tambaya akan waɗanda za su gaya maka positive ba negative ba. Don wani in ya bugo waya a Afirka, babban damuwansa shine yaƙi ake a wuri kaza, ko ana kama mutane, ko ana fashi, ko an canja kuɗi, ko a'a. Ya kamata ka rinka tambayar kyawawan labari da za su sa ka rinka jin kana so akwai sauran abubuwa masu amfani. Kai ma ka rinka ji a ƙasarka akwai wani abu. Wani Allah ya yi shi a ƙasashen Larabawa ana tsananin zafi, amma yana son ƙasarsa a haka. Wani Allah ya yi shi a ƙasashen Turai ko a ƙasashen tan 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 ɗin nan, Tajikistan, Uzbekistan, Pakistan, Afghanistan, tan tan ɗin nan. Wayannan ƙasashen tsananin sanyi ake yi da ƙanƙara. Da ƙasashe na Turai irin su ƙasashen Canada, ƙasashen Denmark, da wasu yankuna na ƙasar Rasha, wanda yakan sa tsananin sanyi yakan fi cikin firici. Ta yadda kai a nan in ka ce a baka misali akan sanyi, shine a ce maka firici wurin ƙanƙaran nan. To kamar kai ne a cigar da kai a kulle ka, to wallahi sanyin da yake wurin ya fi na cikin wannan wurin. Amma in ka tambaye shi ina yake so, zai ce maka nan. Kai naka kana da irin wannan? Za ka ji fa an ce maka in aka zo sanyi kafin a fita za a samu mutum 100 ko sama da haka su iya mutuwa saboda tsananin sanyin. Daskarewar ta sa zuciyarsu har kankara zai iya zuwa ya daskare zuciyar, dole ta daina aiki, mutum ya mutu. Amma yana son wurin zai zauna. Ƙasashen da suke da tsananin zafi a duniya, waɗanda suke yankunan gefen Sahara, wanda suke da tsananin zafin da zai sa a ce kafin shekara ta wuce su da dabbobinsu tsananin zafi zai sa zuciyar ta ƙone, ta kasa iya ɗaukawa, har bugawar tata ta kasa resistin zafin, sai sa mutum ya faɗi ya mutu. A ce mutum sama da 100 suna iya mutuwa da dabbobinsu, amma suna son ƙasar, suna zaune a can. Ka taɓa ganin wani daga can ya yi hijira ya dawo maka nan ya ce zafi? A'a, haka Allah ya halicce shi kuma yana so. Kai irin waɗannan jarabawa kai baka da su a ƙasarka. Wani Allah ya halicce shi ma a dajin Amazon ne, daji na sararin subhana da ya fi ko ina girma a duniya, wanda yake South America. Amma yanzu haka akwai mutum sama da miliyan 30 suna zaune a cikin wannan daji. Akwai kuma mutanen da suke rayuwa na primitive mutane, wanda suke rayuwa irin ta zamanin da, wanda ba sa ma sa tufafi, ba sa sa tsumma a jikinsu, suna sa ganye ne, amma ba sa so su bar nan. Wani wasu kuma in ka shigo ma kashe ka za su yi, saboda su ba sa so ka zo musu, kuma su ba za su je maka ba. Suna son ƙasar su. Kai ba za ka so taka ƙasar ba? Mu wannan yanki namu da Allah ya yi mu daga cikinta na Afirka, muna godiya wa Allah bayan abin da muke da shi na 'yancin addini, da bayan abin da muke da shi na zamantakewa, Akwai abubuwa da yawa da mun kere duniya gaba ɗaya, billahi lazi, kuma duk duniya ba inda zaka je ka samu sai ka dawo nan Afirka. Ko a wurin Turawa sun shaida cewa akwai abubuwan da muke da su wanda duk duniya Allah bai ba wasu ba sai mu. Abu na ɗaya daga ciki ma shine suna gani cewa mu ne asalin tushen duniya, mu ne wa dukkan su kanne ne. So da in ka dubi History of Africa, wanda wannan babban littafin nan da UNESCO ta sa aka buga shi, tarihin evolution of life da aka yi shine wai asalin rayuwa ma a duniya a Afirka aka fara. Ɗan adam na farko ɗan Afirka ne, shine ya haifi sauran turawan nan duka. Shi yasa waɗansu kuma 'yan keke da keke na tarihi suna gani lokacin da Allah ya sauko da Annabi Adamu a Afirka ya dira. Kuma lokacin da Allah ya zo halittar Annabi Adamu ya haɗa shi da kowace irin ƙasa ne. Ƙasa da muke da ita a duniya ai akwai baƙar ƙasa, shine min hama'in masnun. Akwai min shine min salsal min hama'in masnun. Sannan daga ciki kuma akwai turab, turbaya wanda ita ce ja, da kuma abin nan tin wanda ita kuma ita ce mai kalar, ita ce ja ɗin da aka jiƙa ta ta zama jar taɓo. Turab kuma asalin ƙasa kenan, gari wanda yake shine wanda ake ce wankan tarwaɗa. Ba shine mu a duniya ba, da fari da baki da wankan tarwaɗa. To shine da Allah ya haɗa irin wannan atwar na halittar ɗan adam, Allah ya halicci Annabi Adamu a irin haka, saboda ka gane kowane ɓangare a daga jikin ɗan Annabi Adamu yake. Idan kai baki ne tushen ka ɗaya ne, idan kai fari ne tushen ka can, idan kai wankan tarwaɗa ne tushen ka can. To suka ce me yasa Allah ya sa wa Annabi Adamu Adam? Adam ai shine wanda launinsa yake fari-fari baki-baki. Kaga wankan tarwaɗan kenan. Kaga ya zama fari suna da nasu, baki suna da nasu, na tsaka-tsaki ma yana da ci. Suka ce Annabi Adamu ba fari ba ne kal, ba baki ba ne wuluk. Shi abin da ake ce Adam, Adam shine abin nan ma tagayyara launu bayadihi ila sawad, wanda launinsa ko kuma ma mala sawaduhu ila bayad. Kaga wannan shine Adam. To Annabi Adamu ma ya fi kama da, in ji irin waɗannan kenan, suka ce ya fi kama da baƙaƙen fata sama da yadda yake kama da fararen fata. So da wankan tarwaɗa a cikin wa ake samun su? A cikin baƙaƙen fata ake samun su. Sannan wannan yankin namu na Afirka babu wanda ya riƙe asalin ɗabi'a ta bashariya a yanzu duk duniya kamar mu wallahi. Ka je ka zauna a ƙasashe da yawa za ka je ka gane haka. Ɗaya daga cikin ɗabi'a ta bashariya, in dai ba addini ne ya tasiri wa mutum ba, haka kawai. Kaga ɗabi'ar tausayi da ɗabi'ar son taimakon ɗan uwanka da ɗabi'ar social life ta yadda za ka ga mutane unguwa ko na gari kamar mutum ɗaya, wallahi wannan sai ka zo Afirka. Ba ina magana kan yankunan musulmi ba, duk duniya ko ina ka je, in dai ba addini ne yasa wasu suka yi ba, to za ka samu irin wannan ɗan adamtakan na jiki da jiki sai mu 'yan Afirka. Bari ba ku takaitaccen misali. Yanzu a nan idan mutum yana tafiya da babur sai ya kaɗa yaro, fa ya kaɗa yaro, me zai faru? Kankace menene? Shi da kansa zai sauri ya samu ya ɗaga yaron, ko ma me za a masa fa? Sannan za ga mutane an cika a ɗaga masa babur ɗin, shi ma in ya kuje a ɗaga, ana tsarewa ne, zo ka kai shi asibiti, sun san shi ne? A Afirka idan gobara ta faru, mutane nawa za su kashe wutar? To wallahi ka je sauran sassan duniya ka ga haka ake yi. Ni da kaina na gani a Malaysia, wanda ka ƙasa ce ma ta musulmi, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Wannan dole ka kula da wayarka. A ido na za ka gani wani zai zo yana tafiya da waya, wani ya fauce kuma yana ɗan masa haka haka kafin ya gudu, ko zai iya kama shi, ba wanda zai kalle shi. Ko ka ga mace tana tafiya sai a fauce jakarta tana ihu, wallahi ba wanda zai taimake ta.
Wanda zai taimake ta shine wanda zai ɗauko wayarsa ya ɗauki bidiyo yana ɗaukanta, yana ɗaukan wancan ɗin yana gudu. Amma sauran shine duk ba ruwansu. Kana tafiya ciwon heart attack zai kama mutum ya faɗi a ƙasa, mutum yana zuwa sai tsallaka ka, ka tare masa hanya. Mutum zai tsaya da motarsa ta kama wuta, mu yanzu a nan da mai fire extinguisher da mai ɗebo ƙasa da mai ɗebo, yanzu yanzu a taru a kashe maka wutar. Wallahi in a irin waɗannan wuraren ne ko a ƙasashen Turawa, ba ruwan kowa da kai. Ka je ka gani yadda suke yi, ba ruwan kowa da kai. Ƙasashe da yawa suna da wannan ɗabi'ar ta idan mutum danginka ne, to yana da amfani ne a wurinka idan zai maka amfani. Idan ya daina maka amfani, to kai ma ba za ka iya zama ka masa amfani ba. Abun ya haɗa da idan kana da uba ko uwa, ba Allah ya ce in ma ya bulughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma ba, idan suka tsufa nan ne zaka fi kulawa da su. To su a can babanka in ya tsufa kaga ba za ka iya da shi ba, sai ka ɗauke sai ka kai wa gwamnati, sai ta ajiye shi a gidan kula da tsofi. Wannan duk haka ake a ƙasashen Turai, a ƙasashen Amerika da sauran ƙasashe da yawa na duniya na Asia. Haka mahaifiyarka, haka muke mu a Afirka. Musulmi ne kaɗai suke kula da iyayensu? Ba za ka taɓa iya wannan ba, zuciyarka ma ba za ta barka kai ba. A ƙasashen Turawa idan yaron kai kai shekara 18, ko ƴar kafa mace wadda ta kai shekara 18, sai ka ja layi sai ka ce na yaye ki, ki bar gidan nan. Kuma wallahi dole ta bar gidan. Ina za ta je ohonta tun da 18 yayi? In ta ga dama sai ta koma wurin gwamnati, gwamnati ta riƙe ta, amma bai zo maka dole ba ka riƙe ta saboda ta riga ta kai shekara 18. Haka muke a nan. Idan gidanka babu abinci, maƙocinka zai iya sani. Idan gidanka an mutuwa, maƙocinka zai iya sani. Idan gidanka ana wata hidima, maƙocinka zai iya sani, kuma zai zo ya taya ka. A can haka suke, kowa yana harkar gabansa ne. In kana da alaƙa da mutum ka gayyace shi, idan baka da alaƙa da shi ka yi hidimar ka yi hidimarsa. Ga Abdurrahim nan, gidan da na zauna da su a Malaysia, gida ne da yake da hawa wajen 20 da wani abu. Hawan da muke ciki, wanda ga gidana nan, ga gidan wata, ga gidan wani, ga gidan wani. Amma billahi lazi la ilaha illa ni ban san su waye masu gidajen ba. Ko kai ka san makotan mu? Shi ma bai taba sanin waye ba ne, sai dai ga wata mata ta zo za ta buɗe ƙofa, in ta shiga shi kenan. Kuma me yake faruwa da su baka sani ba, ko menene na labarin su, kuma baka isa ka je ka kwankwasa ƙofar su ka ce zaka tambaye su ko zaka ba su labarin wani abu ba. Kowa yana zaman kansa ne. Kuma ba a gaisuwa na good morning ko menene, sai dai in kun shiga kun haɗu da mutum a lift, in mai kirki ne in zai gaishe ka sai maka haka. Haka ne ko ba haka ba ne? Ya ce maka good morning, to kamar ya baka kuɗi ne. Kuma in zaka mutu a gidanka wallahi ba abin da ya dame shi da kai. Haka ne fa suke rayuwa, rayuwar bariki kenan in ka je waje. In mutum ya maka haka, amma wani wallahi in ya sunkuya ba zai taɓa ɗaga kansa ya kalle ka ba. Don haka ba za ka san wane ne yake maƙocinka ba, kuma lokacin da yake dawowa daban da lokacin da kake dawowa. Baka san shi ba, bai san ka ba. Kuma na sha ba da labarin wani abin da ya faru da ni a Madina. Wannan abin da ya fi ban mamaki shine a Madinan manzan Allah ne sallallahu alaihi, irin abin da ba zai taɓa faruwa a nan Afirka ba. Mun je neman gidan haya, sai muka je wani gida muka kwankwasa, ina tsammani hawa na 4 ne. Sai aka ce a wannan gidan in kun tambaya shi zai iya baku labari akan gida hawa na hudun nan, ina tsammanin na uku ne, shi zai baku labari akan gidan, shin vacant ne, shin an ba da haya, shin kaza, a hannunsa yake. Sai muka je muka kwankwasa, sai wata mata sai ta fito, sai take cewa, sai muka ce muna tambayar gidan nan sama ne.
Sai ta ce wala ita bata sani ba. Muka ce ina mai gidan? Ta ce mai gidanta a baya nan, amma mu je gidan da yake sama wanda yake bin wannan ɗin. Ita tana na uku, ga gida na huɗu, mu je na biyar. Mu je gida na nawa? Na biyar. No, na tuna namiji muka samu a gida na uku, shi ya ce mana mu yi haka. Sai muka je gida na huɗu, muka je na biyar, da muka kwankwasa sai mace ta buɗe. Da alamun ba kowa a gidan sai ita. Muka ce muna tambaya ne akan gidan nan na ƙasa, ko kina da labari? Ta ce ba ta da labari. Sai muka ce to gidan da yake na ƙasa da shi, shi suka ce mana mu zo mu tambayi mai gidan nan, shi ne abun yake hannunsa. Ta ce ai mai gidan nan watansa 4 da mutuwa. Mai wannan gidan da ita take ciki, wanda shi ne yake da maganar gidan a ciki, watansa 4 da mutuwa, amma ita bata san labarin gidan ba, da ta san gidan a hannunsa yake. Sai muka dawo wurin wannan mutumin da muka kwankwasan, sai muka tambaye shi, sai ce wala ni ban san ma ya mutu ba. Shine ƙarshen labarin da nake son ga muku. Wala ni ban ma san ya mutu ne. Muka ce sun ce mana wai watansa 4 da mutuwa, ko kana da wani ƙarin bayanin? Ya ce a ni wala ban ma san ya mutu ba, wala ma adri. Balarabe ne wancan ma balarabe ne, amma bai san makwabcinsa wanda gidansu ɗaya ne fa yana sama da shi ya mutu ba, saboda ba ruwansa da shi. Ma'adriyan haka muke a Afirka. Yanzu aka so irin wannan rayuwar. Irin waɗannan ne fa za ka samu mace tana zaune a matsayin single mother, ko ma single ɗin ba ma uwa ba ce. Wallahi mutum yana iya na gidansa ya mutu har sai ya zamana ya fara riɓewa, warin ya bule gidan, kafin sai a yi waya wa 'yan sanda, ba wanda zai taɓa fa, sai a yi waya wa 'yan sanda, sai sun zo sun ɗaukan an samu gawar ta riga ta riɓe ne, shine sai a je a yi kiyasi, sai a ce cap satinsa 2 da mutuwa, ba wanda zai sani. Shi ma ta yiwu inda ya kunna AC ne ya kwanta ya rufe, AC zai tare ta yadda warin ba zai fita ba, sai ya iya fin wata ko sama da haka, gangan jikin bai ruɓe ba ta yadda zai iya zama har a san da cewa ya ma mutu, saboda ba wanda ya san wani me yake ciki. Yanzu ba za ka gode wa Allah da Allah yi ka irin nan ba. A taƙaice dai ina gaya muku ne cewa mu ma fa muna da namu abin da Allah ya ba mu. Wani zai ce to ai ba mu da arziki. Duk ƙasar da kaga ta yi arziki su suka nema da kansu. Ko fetur kake da shi a ƙarƙashin ƙasa, kai zaka nema ka tono, ai ba haka kawai ne zaka fara ɗiba ba. Don haka duk wanda kaga suna da arziki su suka yi ƙoƙari suka nema, kuma fabtagu indallahi rizqa, ba wanda zai nemi arziki a wurin Allah, Allah ya hana shi. Duk ƙasashen nan galibinsu, musamman ƙasashen Turai, da mu suka yi arziki, da ƙarfin tuwon iyaye da kakanninmu 'yan Afirka suka je suka gina ƙasarsu. Saboda da yawa daga cikin ma'adinai da albarkatun ƙasa da mu muke da su, su Allah bai ba su ba. Sannan mu muke da yankunan da suka zama wurin da ya fi ko'ina a duniya kyan ɗabi'a, musamman yankunan East Africa. Su suke da inda ya fi ko'ina a duniyan Allah nan, wanda Turawa da yawa da yankuna na South Africa, shi yasa kaga sun yi ta yin hijira tun a da, suka zauna a South Africa, suka zauna a Namibia, suka zauna a Zimbabwe, suka zauna a irin waɗannan ƙasashe, saboda da sun so ma su kori 'yan wuri ne su su dawo nan, saboda can ƙasar ba ta musu daɗi. Yanzu duk yankin da ka je a duniya, ko dai sanyi na tsanani ya kashe mutum, ko zafi na tsanani ya kashe mutum, ko girgizan ƙasa ya kashe mutum, wanne ne ɗaya daga cikinsu da ake mana a Afirka? Ƙasar mu tana daga cikin da ya fi ko ina kyau a duniya, inda ba alaman za a iya yin girgizan ƙasa kwata-kwata a tarihinmu. Ka gode wa Allah. Ka dubi ƙasashen da Allah ya aika musu da jarabawar tsunami, a yi girgizan ƙasa a cikin teku, Kuma volcano da yake fita daga duwatsu ya sa dutse ya aman wuta, sai a sa ya fito daga cikin teku. Kai ka taɓa ganin wannan bala'i? Kana jin motsin irinsa zai faru a Afirka? Babu shi, alhamdulillah. Duk matsalar mu na Afirka mu muka jawo matsalar, ba Allah ne ya jawo mana ba. Mu muka jawo, sai Allah ya kaddara. Shi kuma Allah kaddararsa komi akwai sababi a kai. Don haka kai ne in kai ba daidai ba, sai Allah ya sa maka ba daidai ba. Amma ƙasar mu asali Allah ya halicce ta ƙasa ce mai kyau, mai albarka. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbi. Don haka jama'a mu gode wa Allah mu 'yan Afirka. Alhamdulillah. Wannan ƙasar tamu ta Afirka, mu ne waɗanda muka fara karɓan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ƙasarsu da duniya gaba ɗaya ta ƙi su, ta ƙi shi, an kore shi daga ƙasarsa, an kori mutanensa gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tattara ku je Afirka, ku je ƙasar Habasha, a can ne akwai sarkin da baya zalunci. Kuma suna zuwa, wallahi ba mu ba da kunya ba. Waɗannan mutanen suka karɓe su, ya ce ku yi zamanku, wannan ƙasar ba a zaluntar kowa. Wannan Afirka ne fa. A wannan ƙasar tamu ta Afirka aka yi mutumin da a tarihin duniya ba a taɓa yin gawurtaccen sarki da ya yi arziki a duniya irinsa ba. A tarihi na Turawa, ba a tarihi irin na Alƙur'ani ba. Mansa Kanka Musa, wanda ya mulki a daular Mali. A wannan yankin namu na Afirka aka yi gawurtaccen mutumin da ba a taɓa yin gawurtacce a duniya da ya kafa civilization inda ta gawurta a duniya har Allah ya mata kirari ba, sai a nan Afirka. A nan aka yi Fir'auna. A in tsiyar ne ma, wallahi Afirka ta yi tsiyar da sai da duk duniya ta ji cewa akwai mutumin da duk duniya ba irinsa, a Afirka ne rayu. Jama'a mu gode wa Allah da ya bamu Fir'auna, kuma Allah ya halaka shi ya ɗaukaka Annabi Musa. A nan Afirka ne ake da mafi tsufar kayan tarihi na civilization inda duniya ta shaida da su. Ɗaya daga cikin seven greatest wonders a duniya, kuma wanda ake gani ya fi na kowanne ma a duniya, shine waɗannan ahram ɗin da fir'aunonin ƙasar Masar suka gina, wanda har yanzu da civilization ɗin duniya gafata malam. Wannan seven wonders ɗin na duniya, kowanne daga ciki ana iya ganin cewa ɗan adam zai iya yin su a yanzu. Da wanda yake daular Andalus, wanda shi ma musulmi ne suka gina, da China Wall da sauransu. Amma wannan ahram ɗin, pyramids ɗin nan da yake ƙasar Masar, shine wanda aka ce wallahi ya gagari badau a yanzu a duniya, ba wani technology da zai iya gina wannan abu, saboda duwatsu ne aka yi tubali da su. Kowane dutsen da aka yi tubali da shi ɗin, karka ɗauka kamar ƙaramin tubali ne, mafi ƙarancin ƙiyasinsa shine kamar ka ce, mafi ƙaranci shine kamar ka ce tanki. Ka san tanka na ruwa? To kamar irin wannan ƙaton tankin, to sai a ce shine kamar tubali guda ɗaya. Irinsa irinsa aka jera su, kuma sai suka yi haka, ba a kuma sanya musu wata gwafa da ta riƙe a tsakiya ba. Kuma shekararsu an ce 4,000 suna tsaye a haka, iska da ruwan sama da wane ne, kuma baya bukatan fenti. Sai ana cewa a ina aka ɗauko duwatsu, da wasu irin na'ura, ko baran ce mota ba, da wani irin abu aka rinka ɗauko su, saboda ɗan adam ko sun haɗu su nawa ba za su iya ɗaga tubali guda ɗaya ba. Sannan me yasa suka zama Ana gani a jikin guda ɗaya fa ana iya samu ana da block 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 kusan guda miliyan. To ta yaya aka yi aka ɗebo su? Sannan wani dutse ne a ƙasar Masar za ka iya zuwa ka je ka ce ga inda aka fasa aka sassara aka ɗiba, ba za ka je ka ga alamar ba. Haka wannan yana daga cikin greatest wonders a duniya, duk yana na Afirka, kuma suna biyan kuɗi su zo su kalla su koma. Muna da abubuwa da yawa da Allah Maɗaukakin sarki ya mana, banda arzikin da Allah ya mana na ƙasa mai albarka, wanda ƙasar da muke da ita a Afirka tana iya noma duk abin da duniya take nomawa. Duk in ka je wata ƙasa a duniya za ka samu za su iya noma wani abu kaza, amma abu kaza ba za su iya noma ba. Mu kuma duk abin da ka san ana nomawa a duniya a Afirka za a iya noma shi. Na rani ne ko na damuna, na sanyi ne, ko wanda ke son zafi, ko wanda ke son taɓo, ko wanda ke son yashi, ko wanda ke son wane ne, duk abin da kake so na nau'in ƙasa akwai irin ta Afirka. Akwai ƙasashe da yawa da in ka je irin ƙasar irin ta kenan ba za ka taɓa canza ba, sai dai ka bar wata ƙasar. Amma mu yanzu a nan yankunan Najeriya kaɗai, a arewacin Najeriya kaɗai, a North Central kaɗai, aka ce tana da ƙasar da samfuri ne na duniya gaba ɗaya, ba wata ƙasa da ake da irinta a duniya wanda babu a North Central. Shi yasa duk abin da kasan za a iya nomawa na wanda baya son ruwa da yawa ana noma shi a North Central, wanda yake son ruwa da yawa ana noma shi a North Central, wanda yake son taɓo mai ƙarfi da wanda yake son ƙasa mai laushi duk ba wanda ba a nomawa. Jama'a, wannan arzikin ƙaramin arziki ne? Banda albarkatun ƙasa da Allah ya bamu a ƙasashenmu na man fetur da har yanzu ba a gama ma gano a ina suke ba, ballantana a ce za a gama ɗibansu, da iskar gas da sauran ma'adinai, zinariya da azurfa da kowane irin abu da ka sani a duniya. Ƙasar Ghana shi yasa ake ce mata Gold Coast, da kuɗi ne da ka sani Allah ya dankare a ƙarƙashin ƙasan, sai ya kawo ƙasa ya ɗora a kai, sai ya ce mutane su rayu a kai. Shine gold ɗin a ƙarƙashin ƙasa Allah ya dankare gaba ɗaya, kuɗi ne a ƙasa. Amma Turawa ba za su so mu yi exploring ɗin wannan ba, ballantana ya zama mu za mu fi kowa kuɗi. Amma wallahi da za mu ci arzikin da Allah ya bamu, ba za mu gama cinye shi ba 'yan Afirka, kuma da zai fi ƙarfin adadinmu na 'yan Afirka, kuma wallahi da har sai ya zama kowace ƙasa a duniya sai mun fita arziki sama da ko'ina. Na ja mu da yawa, sai gaɓar zance ta ƙarshe ita ce ta ya za a yi mu nuna kishin ƙasa, kuma ta ya za a yi mu amfanar da ƙasashenmu, kuma mu nuna wa Allah cewa mun yi godiya akan wannan karimci. Za mu iya yin wannan ne ta hanyar yin gyara ta fuskoki kamar haka: al-islah addini, al-islah as-siyasi, al-islah al-iktisadi, al-islah al-amni, da kuma al-islah al-ijtima'i. Waɗannan gyararraki guda biyar idan muka yi su, to shine muka nuna alamar muna da kishin ƙasa kuma mun gode wa Allah da abin da Allah ya mana. Abu na farko shine mu yi gyaran addini a ƙasashenmu, mu yi gyaran addini a Afirka. Ya kamata Afirka ta zama cibiya ta addini da godiyar Allah da yabon Allah. Allah ba mu ƙarfi a jiki sama da yadda ya ba wa waɗansu ƙasashen. Wannan ƙarfin mu yi amfani da shi wajen bautar Allah, ba kasala za mu ji ba. Allah ya ba mu basira. Babu wata ƙasa a duniya da za ta yi wani abu ta yi fice a kai face sai ɗan Afirka ya je can ƙasar kuma ya fi su iyawa. Turawa waɗanda su suka fara ƙirƙiro, wanda su suke jagorantar sauran ƙasashen duniya a kimiyya da fasaha, abubuwa da yawa 'yan Afirka sukan gano na kimiyya da fasaha, sai dai su ɗauke mu mu je can mu je mu yi musu.
Za ka samu wanda ya fi kowa ƙwarewa a designing ɗin yadda ake tsara zanen mota, kamar yadda ake tsara zanen taswirar gida kafin a gina, sai ka samu daga nan Afirka ko daga Najeriya za a ɗauke shi ya je Amerika ya je yi shekara da shekaru. Wani bawan Allah yake ce mun, mu haɗu da shi a Shika, wannan teaching hospital na ABU Zaria, sai yake cewa ya je yana da wata matsala ce ta ciwon kansa a hanjinsa, za a yi masa aiki. Shi ne nake ce ka, amma ka burge ni wallahi, kai ga ka da wadatar ka da komai, amma ka zo za ka yi waɗansu sai dai su tafi ƙasashen waje su kai kuɗin can. Ya ce malam ai wallahi ba su gane ba ne. Ya ce ai ni lokacin da Allah ya sa na fahimci wani abu, idan dai har akwai ƙwararren da zai iya maka kuma na yarda da cewa akwai facilities ɗin, ya ce wallahi gara in yi a ƙasata a kashe kuɗin a ƙasata akan in kai wani wuri. Sai yana ban labarin wani abokinsa, ya ce yana da wani ciwo a jikin zuciyarsa, za a yi masa aiki a jiki. Sai ya je samu, ya je wajen wani likita, sai likitan ya ce masa za mu yi maka aiki kuma za mu cire maka kurji ne a jikin zuciyarka. Ya ce za a taɓa zuciyata? Ya ce a'a gaskiya ba a nan ba. Sai ya ce to, ya ce ka gaya mun aina ake yi. Ya ce a duk inda ka je ana yi, ai wannan ai mu ma za mu iya yi maka a nan, amma in ka fi so hankalin ka fi kwanciya ka tafi. Sai ya ce zan je Ingila. Sai ya tafi Ingila. Wallahi ya ce abin mamaki, aka je aka kai shi, da a nan an caje shi zai biya kuɗin da ni ko miliyan 5 ne, sai je can ya kashe kuɗin da ya kai miliyan 25. Kaga ya ninka sau 5 kenan. Sai da ya je aka lulluɓe shi, ya je an gama masa komi, an gama shiri, aka ce yau za a aiki, aka ce ka yi haƙuri sai jibi, sai yaushe, aka sa masa lokaci. Da ya tabbata ranar da za a aiki, aka kawo shi, aka masa allura anesthesia, ya tafi, aka gama aiki, aka farfado da shi. Bayan ya gama sai aka ce mishi to ga likitan da ya maka aiki, bari ka shiga sai ya baka shawarwari da yadda za ka yi. Ana tura shi da keken wane ne, sai ya je ga wannan likitan ne da suka haɗu da shi a Najeriya.
Ɗan shika.
Ya ce ha, ya fara waye zai wani hawayu, ya ce a kai Hausa mana baka gane ni ba ne. Ce ai ni ne dai wancan likitan da ka gani. Ya ce ai a nan ba wanda suka dogara da shi a ƙwarewa akan wannan aikin kamar ni. Haka zan yi maka a can inda ba sai ka je ko ina ka sha wahala ba, iyayenka da ƴan uwanka zo samu su ziyarce ka su ganka, ka biya miliyan 5 ka ce bara ka yi ba, ka zo nan ka biya miliyan 25, miliyan 15 a cikin nawa ne, miliyan 10 ne na asibitin. Ka gani? Don haka muna da kowane irin shi yasa heart transplant da aka fara yi a duniya ma a Afirka aka fara yi, a South Africa. Penis transplant a fara a ɗauki zakarin wani a sa wa wani, in na wani babu, wancan ya mutu a cire na wancan a sa, kuma a dawo ta tana da rai ta yi aiki, a Afirka aka fara yi wallahi. Alagafata. Duk waɗannan abubuwa ne da Allah Maɗaukakin sarki ya sa muna da ƙwarewa a kansa. To ballantana kuma inda Allah ya albarkace mu da karatun Alƙur'ani. Yanzu ƙiyasi da ƙididdiga ya nuna cewa duk duniyan nan ta Allah ta'ala ba inda ƙwaƙwale suka haddace Alƙur'ani da yawa kamar yadda ake da su a Najeriya. Duk duniya ba ƙasar da tafi Najeriya yawan mahaddatan Alƙur'ani. Kuma shekarar da muka tafi musabaka, sai da Sheikh Ibrahimul Akhdar Alƙayyim, shugaban makarantar Alƙur'ani na masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ai mun yi ittifaqi cewa duk duniya ba wanda ya fi iya karanta Alƙur'ani gaddan kama nazala kamar 'yan Najeriya. Haka aka yi ko ba haka ba? Duk duniya in dai ka karanta Alƙur'ani, in aka samu ƙwararren wanda ya iya, to duk duniya ba wanda ya kai mu, in dai an haɗa a ce gaba ɗaya ne, ba wai ka ɗauki individual ba. Alhamdulillah, gafarta malam, muna da godiya ga Allah. Kuma ga ɗalibanmu waɗanda suke tafiya makarantu, ga ɗalibanmu waɗanda suke zuwa gasar karatun Alƙur'ani. By average yanzu a duniya Duk gasan karatun Alkur'ani da Najeriya take shiga, sai ka samu cewa Najeriya tana daga cikin waɗanda suka fi kowa cin nasara. Matuƙar za a yi adalci a cikin alƙalanci, banda kuma sauran fannoni na ilimi. To Alƙur'anin da aka saukar nesa da mu, Allah ya sa muka iya, ballantana sauran abubuwan da suke kusa da mu. Don haka abin da muke buƙata na farko shine mu taimaki addini a ƙasashenmu. Duk abin da za mu yi, Ubangijin nan maɗaukakin sarki da ya karrama mu, to mu kuma mu karrama kanmu. Inna akramakum indallahi atqakum. Saboda wallahi bari ga muku, ba mu da riban komai mu yan Afirka in ba addini muka yi ba. Gafata malam. Duk yadda kai, yan duniya ba za su yadda da cewa kai wani ba ne, saboda yan baya sun riga sun kaskantar da kai. Don haka ba su ɗauke ka a kan komi ba, suna gani ku ne da bayi, halama daga birai kuka fara rayuwa. Abin da zai sa ka fi su kaɗai shine in an je lahira su ganka a gaba, su suna baya. Don haka mu ba ma da gata sai Allah. Wallahi idan ɗan Afirka bai bauta wa Allah ba, yayi asara goma da goma. Abu na biyu da za mu gyara a ƙasashen Afirka shine al-islah a siyasi. Mu gyara tsarin shugabanci, tsarin siyasa. Dukkan ƙasashen Afirka yanzu babu wata ƙasan Afirka da take ƙarƙashin colonialism. Dukkansu sun samu 'yanci daga kan 1960 ya yi sama, tun daga 58 da aka fara har ya zuwa yanzu nan ba wata ƙasa da bata da 'yancin kanta. Amma mun kasa samarwa kanmu 'yanci na siyasa, mun kasa samarwa kanmu 'yancin ƙwaƙwalwa akan tsarin siyasar da ya dace da mu. Sai dai mu ce za mu yi koyi da Turawa, kuma ba mu iya na Turawan ba, ba kuma za mu iya na Turawan ba, sai dai mu yi amfani da irin na Turawan. Su suna yin amfani da nasu su kawo ci gaba a ƙasashensu, mu kuma mu yi amfani da namu rinka cin naman junanmu. Duk lokacin da aka ce maka siyasa ta yi kusa, to tashin hankali da zaman fargaba da zaman ɗarɗar ya tabbata lahu a gare mu. A cikin wannan lokaci da yanzu ake kusa da za a yi siyasa, yanzu daga nan zuwa 'yan kwanakin nan da suka rage kafin a yi zaɓe na shugaban ƙasa a Najeriya, mutum nawa za su mutu? Sauran ƙasashe idan sun yi zaɓensu yana sa wani ya mutu? Mutum nawa za su rasa ransu? Sannan a baya mutum nawa su kuma suka mutu a baya a sanadiyar siyasa a Najeriya da ƙasashen Afirka? Daga a kashe ɗan takara ko a kashe wanda ya riga ya ci, sai a kashe mai goyon bayan ɗan takara, sai a kashe duk yadda ka yi gaba da duk yadda ka yi adawa, wanda Allah ya ce zai ci dole sai ya ci. Akan me zaka je ka yi adawa da har zaka kashe ɗan uwanka talaka, ko kai ka ce ka yi wayon da za ka haɗa bakin da za a je a kashe ɗan uwanka ɗan siyasa? Kashe shi ba zai taɓa sa ka hau mulki ba idan Allah bai sa dama kai za ka yi ba. Idan ko Allah ya sa kai za ka yi, ko ka bar shi kai ba ka yi takara ba, wallahi sai ka hau. Mutane nawa ne za a yi takara da su, ba su zo na ɗaya ba, ba su zo na biyu ba, amma sai Allah ya kawo su sun yi kujerar. Abubuwan mamaki a wurin Allah suna da yawa. Duk wanda Allah ya ce zai bashi mulki, sai Allah ya bashi, ko kana so ko baka so. Akwai mutanen da Allah zai ba su mulki ba sa so, suna ƙi, amma dole haka Allah zai ɗora musu. To ballantana wanda ma yake nema, in za ka nema, ka nema a wurin Allah, ka dogara ga Allah, ba sai ka kashe 'yan uwanka 'yan Najeriya ba. Sai yana daga cikin abin da za mu gyara harkar siyasa ɗinmu shine mu rage tsadar da siyasa take da ita. Kai ba za ka zaɓa ba sai an baka kuɗi. Kai ba za ka goyi bayan mutum ba duk gaskiyarsa idan ba zai baka kuɗi ba. Ina za mu je don ina kishin ƙasar? Shi yasa duk wanda ya saya da tsada, to ko da tsada zai sayar. Ya sayi mulki a wurinku da tsada, to da tsada zai sayar muku kuwa. Ba yadda za ka yi in ɗauki jarin kuɗi na in kashe miliyoyi, daga baya na zo na hau mulki kuma ka ce in ɗauki wannan miliyoyin in gina maka hanya, in sama maka ruwan sha. A'a, sai na cire nawa, na cire riba, daga baya sai mu raba sauran da kai.
Sannan wajibi ne ita ma gwamnati ta san da za ta shigo cikin harkar siyasa a Najeriya ta rage tsadarsa. Yanzu mutum yana da kishi, yana so ya yi aiki wa ƙasar nan, amma ya sayi takardar da zai nuna alamar yana so ya zama shugaban da zai mana hidima, sai ya sayi takardar naira miliyan 100 kuma non-refundable. Haba dan Allah. Saboda a nuna maka talaka ba zai taba zama shugaba ba kenan. Takardar kawai, takarda fa, paper kawai ka cika form sai ka mayar, ba duk ita za ka yi ba fa. Naira miliyan 100. Kai miliyan 100 wasa ne da za a raba mana a nan? Allah shi kyauta. Waɗannan kuɗaɗe da aka kashe a kan sayan fom kaɗai na duka jam'iyyun, dukansu a haɗa a raba wa 'yan Najeriya, kar su yi zaɓen kawai a ɗauki wani a ɗora, wallahi za su yarda. Wallahi a ɗauki wanda aka ga dama a raba, inda za a raba mana kuɗin shikenan, kar ma a sha wata wahala, a ba mu wannan kuɗin a ɗauki wani a ce shine shugaban. In aka sha duk wannan protocol ɗin, aka gama duk abin da za a yi, sai aka zaɓo ni a ƙarshe, za ka iya rantsuwa da Alƙur'ani cewa zaɓen gaskiya aka yi na Allah da Annabi har ya ci? Dole shi ma sai ya yi ciko bayan miliyan 100 da ya saya ko miliyan nawa da ya saya in a jam'iyyarsu a haka, dole ƙarshe sai ya zo ya yi ciko da waɗansu abubuwan da yawa, kuma dole daga gare ku za a tatsa. Saboda haka dole muna da buƙatar mu yi gyara. Sannan kuma al-islah, ka yi haƙuri sai na gama, ana kusa gamawa. Sai kuma al-islah al-iktisadi, shine gyara na tattalin arziki. Gyara na tattalin arziki, duk abin da za mu yi mu samu arziki muna da shi. Na farko man power, ƙarfin da za a nemi arzikin Allah ya ba mu, ba malalata ba ne. Shi yasa ƙasashe da yawa da mu ma suka dogara, mu je mu yi musu aikin ƙarfi su samu arziki. Haka mu ma za mu iya yi da kanmu. Ga sana'o'i, ga noma, ga ƙasar noman, ga kasuwanci. Inda ya fi ko'ina yanzu a duniya izdihar na kasuwanci wallahi shine Afirka. The best market a duniya fa billahi lazi shine Afirka. Duk wata ƙasa da take da arziki a duniya tana neman ta yi competition ne da 'yar uwarta wajen ƙulla abota da Afirka saboda ta kawo kaya a saya. Saboda ba inda kasuwanci ke tashi a duniya kamar Afirka. Ka dubi yadda ake takara tsakanin China da America akan Afirka. Kowa in yana so ya aiki da zai samu kuɗi, su za su zo Afirka su gina hanyoyi, su gina abubuwa, su gina filin jirgin sama, su gina abubuwa na infrastructure, su samu kuɗi. Mu kuma sai mu je can mu yi leburanci, a can mu ma mu samu kuɗi. Haka muna da buƙatar dole duk wanda yake da wani abu da zai investing a Afirka ya yi abin da zai samu ma mu samu ɗaukaka ta tattalin arziki. Sannan abu na huɗu, kamar yadda na faɗa, shine al-islah al-amni ko kuma al-ijtima'i tukun, gyaran mutane a cikin al'umma. Akwai abubuwa da yawa da suka ɓata tarbiyyar Afirka da da ba ma da su. Wannan shaye-shayen wallahi da ba a san su ba a nan ƙasar. A ƙasashenmu shaye-shaye da yara suke yi, maza da mata, shan miyagun ƙwayoyi, shan maganin tari, shan kwatami, shan wacece, duk wannan ƙwaƙwalwar da Allah ya ba mu, sai yaro ya sha wani abu sai ya sa duk abin sai ya rufe ƙwaƙwalwar, sai mutum ya zama useless, da shi da dabba duk ɗaya. Gara dabba ma za ka yanka a yi balangu, ma wani ya ka iya da shi. Saboda haka muna da buƙatar dole sai mun gyara yanayin zamantakewarmu da tarbiyyarmu. Sannan abu na ƙarshe shine al-islah al-amni, wanda shine ya haɗa duka, samar da zaman lafiya. Zaman lafiya tsakanin makwabtan ƙasashe da suke da ba sa ga maciji da juna, wannan bai dace da al'adar Afirka ba. Rigingimu da suke faruwa a cikin ƙasa tsakanin yanki, wannan ɗan yankin kudu, wannan ɗan yankin arewa, a cikin jiha ɗaya ma sai ka samu da ɓangare kaza da ɓangare kaza. A cikin jiha ɗaya da 'yan yanki kaza da 'yan yanki kaza, duk wanda ya samu abu ɗan yanki kaza ba namu ba ne, zai taimaki 'yan yankinsa ne.
Wannan duka yana cikin islah da ya kamata a ce dole za mu gyara in dai muna so mu ci gaba. Mu gyara zaman lafiya a tsakaninmu, mu daina zama da gaba da juna a tsakaninmu. Kuma yadda Allah ya ajiye mu a cikin jiha ko a ƙasa guda ɗaya, duk da bambance-bambancenmu na yaruka, duk da bambance-bambancenmu na addini, dole ne mu zauna lafiya da juna fa. Kar ka yi tsammani Allah ya yi ƙasarku saboda 'yan yarenku ko 'yan ƙabilarku ne kaɗai. Wannan rigimar na ƙabilanci ba zai taɓa kai mu ko'ina ba. Inda zai kai wani wuri da ya kai 'yan Ruwanda, Tutsi da Hutu, shekara da shekaru da suka yi a 90s, sun kashe kusan 1/4 adadin al'umman ƙasan gaba ɗaya akan ƙabilanci, yara da manya da mata da maza duk an kashe su suna rami. Amma yanzu da suka zo suka gano, suka yi wa kansu faɗa, da suka samu wannan shugaban mai ƙoƙari, yanzu suna daga cikin inda ya fi ko'ina a duniya best countries to live in Africa. Mu yanzu har yanzu ba mu gama farfadowa da wannan ba. Har yanzu tsakanin kabila da kaza, in an zo maganar zaɓe ana tunanin a ɗan kabila kaza ne, a ba za ku yi tunani waye zai muku abin da ya kamata ba. Sai ku ce dole sai ɗan garinku ko ɗan ko ɗan yankinku ko ɗan addininku, shi ɗin me muku? Duk ya kamata a ce wallahi mun ya waye, mun wuce wannan. Ana magana akan siyasa, ba a magana akan dole sai ɗan kabila kaza ko dole sai ɗan addini kaza, babu wannan. Idan zai cutar da ƙabilar ku ne, sai ku nemi wani wanda ba zai cutar da ƙabilar ku ba, ko da ba ɗan ƙabilar ku ba. Idan zai cutar da addinin ku, sai ku nemi wani ko ɗan addinin ku, ko in ba zai yiwu a ce dole sai ɗan addinin ku ba, ɗan wani addinin, amma wanda ba zai cutar da addinin ku ba. Ba zai taɓa yiwa irin ƙasar Najeriya ka ce dole sai musulmi ne kaɗai zai iya zama shugaban Najeriya, ba zai taɓa yiwa ba. Saboda tsarin ƙasar ma bata sa haka ba. Kuma yanda Allah maɗaukakin sarki ya ajiye ma ba zai taɓa yiwuwa haka ba. Ka ce dole sai musulmi zai zama shugaba, ƙarya kake, wallahi ba zai yiwu ba. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Ka fi son musulmi ya zama, amma shi musulmi in ya zo fadar gwamnatin a cikin masallaci ne zai kafa, kuma in ya zo musulmi kaɗai zai yi wa shugabanci. Tsarin shugabanci bai ce dole sai wannan ba. Kana fifita musulmi, alwala uwal bara'u naka akan abin da shafi addini, musulmi ne wannan kowa ya riga ya sani. Amma ka ce tsarin siyasa dole sai musulmi kadai, ko yanzu mu kafa jam'iyya sai mu ce musulmi zalla, zai yiwu? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai kun haɗu an yi wannan gamin gambizan. Amma daga ciki kai kuma in kana da dabara a matsayinka na ɗan siyasa ko matsayinka na wane ne, sai ka tuna da farkon wancan magana na al-islahu dini, ta ya za ka yi da siyasar ka ka taimaki addininka, ta ya za ka yi da tattalin arzikinka kana da kuɗi ka taimaki addininka, ta ya za ka yi da iliminka ko bokonka science and technology ka taimaki addininka. Kowa da hidimar da zai yi wa ƙasa ta hanyar addini. Ina fata mun fahimta. Haka mu sani da cewa waɗannan abubuwa guda biyar wajibi ne a kanmu, amma ya fi zama wajibi a kan ɗaiɗaikun waɗanda abun yake hannunsu. Al-islahu dini, waɗanda Allah ya ɗora musu wannan amana su ne malamai. Dole ne malamai su tashi tsaye, su haɗa kansu, su kuma yi da'awa saboda Allah, su karantar saboda Allah, kuma su rinka karantarwa bil hikmati wal mau'izatil hasana, karantarwa da za ta ƙara kawo haɗin kai ba za ta raba ba, karantarwa da za ta ƙara kawo wayewa ba komawa baya ba, karantarwa da za ta ƙara kawo zaman lafiya ba rugujewan al'umma ba. Sannan al-islahu siyasi wa 'yan siyasa da waɗanda Allah ba su amana ta gwamnati, da duk wanda zai shiga ya zama yana da kishin ƙasa, yana da kishin al'umma, yana kuma tunanin menene idan ya je ya gama alƙaluma na tarihi za su rubuta shi, idan ya mutu mu mutuna shi, ba kawai don a sa sunan street da sunansa ba, a'a mu rinka yaba masa, sannan kuma alƙaluman mala'iku su rubuta shi cewa wannan yayi abin kirki kuma Allah ya yaba shi a lahira. Sana al-islahu liktisadi, duk waɗanda suke da arziki daga cikinmu, waɗanda Allah ya ba su arziki, sawa'un suna cikin ƙasar nan ko suna waje, su yi wani abu na investment. Ka yi tunani da Allah ya baka arziki, su wane ne a ɗan abin da Allah ya baka wani daga cikin 'yan ƙasar ku ya amfana? Mutum nawa ka ɗaga? Mutum nawa ka ba wa scholarship? Mutum nawa cikin 'ya'yan makwabta ko 'ya'yan dangi ka biya musu kuɗin makaranta lokacin da kake biyan na 'ya'yanka? Gwargwadon ɗan abin da Allah ya baka, gwargwadon abin da za ka iya. Mutum nawa cikin mata waɗanda mazajensu suka mutu aka bar musu marayu ka taimaka ka ɗauki nauyinsu? Da ɗan abin da za ka iya na kuɗinka, da shi za ka yi jihadinka, da shi kuma za mu gina ƙasa.
Sana al-islahul amni, al-islahul ijtima'i, gyaran al'umma, wajibi ne iyaye su sani wannan amana farko a kansu take. Su haifa mana 'ya'yan da suka dace su haifa mana, ba 'ya'yan da za su bar mana su kuma su gudu suna koran 'ya'yan ba. Su ma ba su 'ya'yan ba, balle mu sauran al'umma. Amma ba tsarin musulunci ba ne, ba kuma tsari ne da ya dace da kishin ƙasa a ce yanzu ka zo sai ka zo ƙasashenmu na Afirka ne ka rinka ganin yara yiwu suna bara, kuma a ƙasashen musulmi, ƙasashen da suke da hadisin da manzan Allah sallama ya ce babu wanda ya halatta a duniya ya roƙi wani sai ɗaya daga cikin mutum uku kaɗai. Duk wanda ya roƙo baya cikin wannan. Haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai tashi ranar kiyama fuskarsa ƙwarangwal ne. Kuna da irin waɗannan hadisai, amma kuka fi kowa masu bara. Ina za ku je? Sannan kuma matasa, daga cikin al-islahul ijtima'i, dole matasa kowa yi tunanin ta ya zai bada gudumawarsa wajen nuna alamar yana da kishin ƙasarsa. Ta duk inda ka san cewa za ka iya, in za ka shiga aikin gwamnati, in za ka shiga aikin jami'an tsaro, in za ka shiga harkar kasuwanci, harkar sana'a, harkar noma, harkar wacece, ka ga dai menene abin da ka yi. Sannan inda ake neman ƙarfi na tuwo domin gina ƙasarka, ka yi, ba dole sai in za a baka wani abu ba. Ka tuna da 'yan uwanka waɗanda suka yi irin haka suna samartaka. Sannan a ƙarshe al-islahul amni, jami'an tsaro waɗanda Allah ya baku amanar al'umma ta hanyar rayukansu da dukiyoyinsu. Ka rinka tunawa don Allah ka yi wa ƙasarka adalci. Mutum nawa ne suke neman aiki na soja ko na ɗan sanda ko na kowace ɗamara Allah ya sa aka baka, amma ɗan abin da aka baka ƙasar ku ta baka kai ta hana waɗansu, amma bai ishe ka ba, sai ka yi amfani da ƙarfin bindiganka da ake tsoro ka rinka karɓan kuɗaɗe a wurin talakawa, ko a baka kuɗin da za ka siyo makamai ka haɗiye kuɗin da kai da waɗansu. Da haka ne za mu sa ƙasar mu ta ci gaba. To ballantana ku kuma 'yan siyasa. Maraba da dukkan 'yan siyasa da suke da kishin ƙasa da tunaninsu shine ya za a yi ƙasar ta ci gaba, ba ya da a yi su su ci gaba ko yankinsu kaɗai ya ci gaba ba. Idan kana wakiltar yankinka, to waɗanda kake wakiltar su su sani akwai 'yan siyasa na arziki waɗanda billahi lazi kai kanka kana ganin su ko ba su faɗa ba za ka je kai musu addu'a Allah ya ba su nasara. Irin mutanen da za su yi su ce wa mutane za su yi kaza, su yi abin wani ma har yayi da ƙari. Wani za ka ga yana kashe kuɗi yana hidima a kan ƙasa da na al'umma, har kai tunani anya ɗan kuɗin da ake basun da shi yake yin wannan. Idan kai niyya Allah ya sa maka albarka za ka iya. Akwai irin su da yawa cikin 'yan siyasa, ya zama irin waɗannan kake tunani, ba irin waɗanda su suka tara abubuwan arziki suka ɗebi 'ya'yansu da iyalansu suka kai waje kuma suna jiran ranar da za su gama tenuwarsu su watse ba. Idan kana da irin waɗannan Allah zai taimake ka, sai ya yi ka gama, Allah ya yabe ka, mala'iku su maka salati, sannan al'umma kuma su rinka sa maka albarka, kuma kaga kana so ka dawo ƙasarku, kana so ka dawo garinku. In ba haka ba wannan garin da kake ganin wallahi haka zaka gani zaka bar garin. Kana faɗa da gwamnati, kana faɗa da al'umma, kana faɗa da kowa, kuma an ce Allah ya tsine maka, kuma sai ka mutu. In ka mutu kuma ka je ka bada bayani a gaban Allah. Saboda haka jama'a, wannan bayani da na yi a taƙaice na kwaɗaitar da mu ne akan maganar kishin ƙasa a kowane ɓangare da kai zaka iya. Don Allah, kafin mu mutu mu koma wajen Allah, kowa daga cikinmu ya shirya amsar da zai gaya wa Allah, ni me na nuna wa al'ummata akan cewa ina kishin su, ina son su. Ni me na nuna wa ƙasata akan cewa ina kishinta, ina ƙaunarta. Sannan ni me na nuna wa Ubangiji na na godiya da ya mun karimci ya halicce ni a wannan ƙasar. Me na yi wa ƙasar don in nuna wa Allah na gode. Allah Maɗaukakin sarki yana so a gode masa, kuma idan aka gode masa zai ƙara. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Abin da na faɗa daidai Allah ya bamu lada, abin da ya zama kuskure Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.